Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, yau muna le 14 3e mois 2026. Ina nema a yi partagen wannan bidiyo, hakan yana sa kuma duk bidiyo muka zo za ka yi sauran ganin shi. Yan uwa, ina so har yanzu nan mu ƙara ba da goyon baya kuma mu zama vigilant, mu zama vigilant, mu zama idon ƙasanmu, mu zama kunnuwa na ƙasanmu, mu zan ko da yaushe 'yan goyon bayan hukumominmu. Wannan insha Allah za a ci gaba in an yi haka nan, saboda wannan makircin da Turawa ganin suna hako kenan, dole alaci da sai mun rufe ƙohohi ko ina, sai mu 'yan ƙasa mun taru mun rufe ƙohohi ko ina. Duk abin da muka gani kaɗan ne, kada mu karamce shi, mu yi ƙoƙari mu sanar da ikon mu. Wannan shine zama vigilant ga ɗan ƙasa. Wannan kuma shine ya kamata a ce kowane ɗan ƙasa ya mai da hankali shi. Kakkace kawai muke ko ina kake. Wannan shine adadin mu na farko. Ai in kai analysis din wannan makircin na Turawa da suka nan suna waƙa na taron da sun kai na zaman cewa sai an saki Bazoum, in ka tsaya ka yi analysis, akwai abubuwa biyu zuwa uku da ya kumsa. Abubuwa na farko shine, in ba ku manta ba, mandat Bazoum za ta karewa cikin dai abril, wata na abril mai shirin kamawa 2 gare shi, mandat Bazoum za ta karewa. Yanzu menene suna iya duk yadda za su yi su tada ƙasar mu hankali, ko kuma suna dibin cewa idan dai abril ta kama, Bazoum il est plus président. Kamar can gare su, mu mun san yanzu da daɗiya Bazoum ba président ba ne, amma su gare su tunda suna ganin bai sa hannu ba, kenan in dai abril ta kama, Bazoum mandat shi ta ƙare, ba président na ba. Can gare su ma su ba président ba ne, bai da wani unhwani gare su. Kun gane ko? Saboda ku dibi ku gani cewa sakin Bazoum abu ne, affaire ne na cikin ƙasa wanda bai kamata a ce sun sa bakin su ba, tunda affaire ne na ƙasar mu kuma na cikin ƙasa, ba international ba ne. Wannan hada da aka yi tsakanin Ukraine, na ce Ukraine, tsakanin Amurka da Iran, ita ce hada wadda international, wadda adadi a ce sun yi zama a kanta na su ga sun ka ƙarshen wannan haɗar, tunda ta shahi kowa wannan haɗar. Amma ba su yi wannan magana ba, sai suka yi magana sakin Bazoum. To nan na za ku aje hankalin ku tunani ku gani menene wannan magana gani. Wannan analysis na farko kenan. Suwa suna nihin cewa idan dai abril ta kama, Bazoum ba président na, bai da wani unwani gare su. Yanzu menene za su yi? Wace hanya za su yi tuwa wanda za su tadda mu Niger? Ko suna niyyar su yi mu Niger hwaɗe, ko kuma suna niyyar su dai wata cuta akan Niger, ko kuma sun shirya wani minahici wanda suke ganin da cewa mutanen su na cikin ƙasa. Sai mun kiyaye da wannan fa. Dan in ka ji makaho ya ci, kullum ina faɗa muku, da ka ji makaho ya ci zance ka ya taka duki. To shina yiwuwa sun sayo mutanen su da za suna cikin ƙasa, yanzu su kuma hanyar za a bi ta wadda za a samu sa'a, ko da wannan abin da suka so an aikata da cewa ga hanyar da aka biyo kenan an taho daidai. To sai mun kiyaye da wannan. Magana ta biyu shine analysis na biyu kuma yana yiwuwa shi zan idan suka ji Niger tana niyyar saida, for example, a ce Niger sun yi kushin kushin Niger za ta saida uranium ga wata ƙasa, ko kuma sun ji Niger tana nan tana shiri da wata ƙasa na ni a saida wannan uranium kin, za a hito a yi mana wannan baga-baga, saboda partenaire kin sayan uranium kin shi ji tsoro, ita ma Niger da kanta ta ji tsoron wannan sayar da wannan uranium kin. Paske in kun diba kun gani yau a cikin duniya, Faransa shekaran yau sun yi magana cewa kayan yaƙin su sun yi rauni, kuma sun ga irin waɗanda ake da Iran, sun ga capacity kin Iran, to sun san komai na iya faruwa. Sun yi magana cewa dole ala tilas sai sun yi ƙari, sai sun yi renforcer kin capacity kin kayan haɗa su. To kuma uranium na Niger babu shiga hannunsu kenan, duk makarkashe da za su yi. Kuma kamar yadda na faɗa muku, uranium kan ku ce Faransa ɗaya ta ga aiki da shi, duk ƙasashen Europe Faransa tana ba su uranium kin Niger. To kun ga wannan wurin, idan suka ji wannan magana, za a hito a yi Niger wannan baga-baga saboda a fasa, saboda su kullum suna cikin cewa kayan zuwa lokaci kaza dai Niger ta dawo hannunsu. Idan da haka nake kira gare ku ƴan uwa, shine wa'annan analysis ɗin, in kun tsaya kun yi tunani, duk abu ne wanda zai iya faru. Amma muna roƙo ga Allah, shine sarkin sarauta. Shugabanni, malaman mu, ku ci gaba da alƙunutu, malaman mu, ku ci gaba da alƙunutu. Dan haka na muke so da ko da yaushe wasu matasa suka ka kukansu ƙasa, ku kuma bi ku niyya ku shahe masu kukansu. Mu zama tare ɗai da matasan Nijar. Ba mu son mu samu baraka ta matasa ko kaɗan. Matasa yau su ne jalli. In kana da matasa a ƙasar, kana da jalli. Paske in kana da matasa cikin ƙasar ka, kuna ji duniya na magana a Nijar suna cikin ƙasashe waɗanda sun kai kowane matasa. To wannan jalli ne gare mu. Wannan abubuwan da ke sa ana jin tsoron mu kenan. Har gobe har jibi muna kira ga matasa, shugaban hukumomin mu, muna kira, muna ba hukumomin mu shawara ta cewa duk matasan da suka haɗa kai suka kawo wani kuka, to ayi ƙoƙari a shahe musu hawayensu. Shine wannan abu mahi muhimmanci gare mu. Ba mu dai mun sani mu ba mu ba, saboda matasa muke ni, saboda anan fara zange matasa, mu mun hidar cikin matasa, gaskiyar magana. To muna kira ga hukumomin Nijar, wallahi mu kuma 'yan ƙasa mu zama vigilant, mu zama vigilant, mu hoke, mu tsare duk wani abu da muka ga zai tada mu ƙasar mu rudani, mu kiyaye da shi.
Da haka ba mu magana cewa yanzu wata faɗa da muke yi ta wa junan mu mu ajita. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ina da fatan kowa lafiya to masha Allah. Ina maku fatan alkhairi kamar da nake wa kaina. Wai na ga yan gidan layin nan sun yi communication suna cewa matsalar réseau ko mene ko mene ne. To ai kuma matsalar réseau ai ba yanzu da aka same ta ba. Tun da ku hakan na kuke ko da matsalar réseau. Yau wanda jima shi na ma abuna ya zamanto abin da ya zamanto kai ba shi ko da matsala ta fuskance shi, wai ka ci ka daga mishi kawa. Kai kai, mu tsakanin mu da ku wallahi shi bari da Allah. Duk wanda adda hannu cikin wannan abu galla zaga da kuke ma 'yan Nijar. Wallahi 'yan kamfanukan nan Allah ya haɗiye mun hakin mu. Ba yau dai muke kira ba, ba yau muke kira ba. A saurare mu, haƙi sauraron mu. Wallahi duk wanda adda cikin wannan cin zalum da ake muna, muna tura connexion. Wani bi ma in ka tura connexion ba ta zuwa. Me yasa? Ba ta zuwa. Inda ya zamanto ba ku da adalci, ba ku da fice, ba ku da tausan talaka. Yau mutum wani ko crédit ya ci cikin layi ko connexion aka tura mishi, she kun canza connexion ton, kun ɗebe ta kuma kuɗi, kun ɗebe kuɗin ku. Inda zaman to kuna makirta. To ta yaya ku ce ɗan Nijar je ganin ma tausan ku? Kun ga tausan ɗan Nijar ne? Wallahi mu Allah shi ya saka muna. Ba mu ci da hakkin ku ba. Mun jima muna kira ku ka sauƙi, ku ka sauƙi. Wannan ma mu mun jima cikin rashin wanga connexion naku. Inda kuke sata kuma abin da kuke bi da kyau. Me yasa ko babu connexion kuna ɗaya mutum connexion ishi? Radda duk kuke ba da bonus ran nan babu réseau ga mutum. Me yasa? Ba za ku son ku yi ma wayo. Kenan kun ɗauki 'yan Nijar inda kuka sani da kuna yi kuna bin ga kuma su ne yanzu. Allah ya sa mu dace. In dai ba a biya kuɗin nan ba nan ko in dai ba ku gyara ba, wallahi za ku gyara lahira. Kawai za ku gyara lahira insha Allah. Mu dai mu yahi ba. Wallahi mu yahi ba. Babu radda muna sa kuɗi, mu sa kuɗin mu mu yi zuwa muna ƙwadago muna tura ma 'yan gida kuɗi ba su samu. Wanda a gida idan ya zama to kun ka ba su bonus vendredi ko mercredi ko lundi babu réseau. Wai yanzu ku fito ku ce saboda yanzu kuma réseau ya ƙara tsanani, ku ce kuma wai matsalar réseau, matsalar réseau ai kullum cikin ta kuke, cikin ta kuke. Babu duk babu inda ya zama to aka irin wanda kuka ma Niger, babu duka Africa, babu shi ne, babu gari ne. Ban taɓa ganin inda aka ce ya in mutum ɗauki crédit in kai tura connexion kuma a sauya shi a maishe shi crédit shi ku tura mai sauran abin ne. In ba Niger ba, ina ne ake wannan abu? Allah ya sa mu dace. Mu dai muna kira a gyara. Eh, muna kira a gyara hakkin ɗan Niger dai. Wallahi ba za mu taɓa yafiya ba. Yafiya ita ce ta yi ma ɗan Niger yawan da ɗan Niger ku an ɗauki ɗan Niger sha sha sha. Bai sa aikin da shi kai ba. Saboda ɗan Niger ya zama to sarki hankuri. Komi aka yi a ɗan Niger shi hankuri. Komi aka yi ɗan Niger shi hankuri. Kuma babu wanda ake zalunta kamar ɗan Niger. Wallahi mu dai ba za mu taɓa yafe kwandalan mu ba. Kawai. Kuma 'yan Niger wanda ke aiki ke da wifi zone a quartier, ku zan ɗauka wifi uku dala 20. In baka san wifi zone baka tambaya mece ce wifi zone. Dala 20 kana da plus 1 giga. Eh, dala 20, 40, 50, 100. Ku bi wifi zone ku zan sawa. In kana da wifi zone cikin quartier, eh, yau da gobe ce milliardaire kowa zaka ɗauka shi. Ku tai ku research menene ake cewa wifi zone. Kowa shi tambayi wifi zone, ku sa wifi zone ku ƙyale musu abin su. Har da Allah kamar ɗauki.